Assalamu alaikum yan uwa, alhamdulillah, na ji daɗin goyon baya da yan uwa suka bani, and I see so many people that are willing to sacrifice their lokaci and sacrifice. Ba ina nufin wai mu fito mu yi tashin hankali a yi hayaniya da sauransu ba. Akwai peaceful protest wanda za mu yi, wanda ni na riga da na yi nawa, zan yi posting after this video, za ku iya ganin example. Independence yana zuwa 1st October, to mu gaskiya ba mu celebrate independence ba. Kawai a maimakon rigunan nan da za ku je kuna saya na independence kaza kaza Najeriya, mu ba mu da wani yanci, ba mu da wani yanci. So kawai instead, a maimakon wayannan rigunan, gwara ma ku buga da #BringBackFugus girls, bring back our girls, end bad governance, stop kidnapping in Arewa, kaza kaza kaza. Abin da ya kamata mu portray kenan, mu nuna ma duniya muna cikin tashin hankali, kullum ana kashe mu, kullum ana sace mu, ba kwanciyar hankali, ga yunwa, ga tsadar rayuwa, amma mun ku zo wai kuna da lokacin wai buga riguna wai na happy independence. Na ga ranar happy independence a ranar inda mutane za su ji abin da zan faɗa yanzu. Duk ranar independence ya kamata duk wani FYP ya zama na magana ne kawai ake yi na abin da ke faruwa a Najeriya. Babu wani magana na independence. Ku je ku sa rigar green white, green white, green, cika Shoprite, cika babban shaguna, kuna hoto, kuna sa ana kuma kashe ku. Ba mu san abin da muke yi ba. So na yi example, zan yi posting after wannan posting, ku duba ku gani. Ko kana zaune a ɗaki, peaceful protest, ballantana ma wasu su samu dama da cikin su suna fasa mutane shaguna, bara ma a fita ba. Kana zaune a ɗaki, ko riga ka yi ko paper ka rubuta kai posting, ya zama na kawai duk ranar tun daga gobe har zuwa ranar independence kawai abin da za a gani kenan. Mu riƙe social media. To a nan ne za mu creating awareness, za mu jawo hankalin wanda ya kamata su gani. Media ta ɗauka shi kenan. Insha Allah za a samu abin da ake so. Ku gwada.